الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban manta ba, yau muna 20 daidai ga wata mai albarka, watan azumi, watan tara a kalandar musulunci, hijira na da shekara 1444, wanda ya dace da 11 ga watan wannan huɗu, shekara 2023 a lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna cikin tafsirin Suratul Fussilat. Ina ga za mu tashi a aya ne ta 54 ko kuma ta 52 ko? Faɗin Allah, qul ara'aytum in kana min indillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو شقاق بعيد.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da ba mu labarin Alƙur'ani da kuma ɗabi'un kafirai da suke kafirce mishi, da kuma kafa ma kafirai hujjoji akan cewa ba su da dalilin da za su ƙaryata Ƙur'ani ba. Allah ce, kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce li ha'ula'il mushrikin al mukazzibina bil Qur'ani, gaya ma waɗannan mushrikan matsafa kuma masu ƙaryata Ƙur'ani, ga su da tsari kuma su ƙaryata Alƙur'ani. Ka ce musu, a ra'aitum in kana hadha alqur'ani min indillah, yanzu ku ba da labari, ku yi bayani, menene kuke gani, yaya halin ku zai kasance idan wannan Qur'anin da nake karanta muku kuna cewa ƙarya ne, ba magana Allah ba ne? Idan aka wayi gari aka je gaban Allah sai ya tabbata shi kuma Qur'ani maganar Allah ne, ko kuma a nan duniya kun yi jayayya da shi. Wa kaifa tarawna halukum, yaya kuke ganin halin inda alladhi anzalahu ala rasulihi, a gaban Allah wanda ya saukar da Qur'anin nan gaban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Nan duniya an yi da ku duk bayanai da za a muku kiya, wanda ya nuna ba ganewa ba ce ba ku yi ba, ƙiyayya ce da mugunta da inadi. To yanzu me kuke ganin halin ku zai kasancewa idan Alƙur'anin nan aka je gaban Allah, Allah ya ba da shaida shi ya aiko Annabi Muhammad da shi, ko kuma gashi a nan duniya kafartum bihi, kun kafirce ma Alƙur'ani, kun kafirce ma Allah. Yanzu a gaban Allah ku da kanku wani matsayi kuke tunanin a baku? Allah ya tura sako, ba ku ga girman Allah ba, Ba ga girman maganar Allah ba, ba ga girman manzon da ya aiko ba a ranar kiyama. Kuma ku ga aljanna kuna gani kuna kwaɗayin asar, ga wuta kuna mafi nisa fi kufurin wa inadin, yana cikin kafirci, yana cikin tsaurin kai, yana cikin mushaƙa. Ku yanzu a ganin ku wani hujja ce kuke tsammanin kafirai za su ba da? Ba su da ita.
Babu hujja.
Saboda duk abin da zai nuna maka Ƙur'ani maganar Allah ce, tun a duniya an nuna maka. Na ɗaya, ka taɓa ganin littafin da ake karanta shi sama da shekara 1440, an gaza sa ƙari, an gaza sa ragi a cikin shi, dindindin yana nan shi ne?
Ka ki gane.
Kuma amma ka gaba ka gane. Na biyu, ka je ka karanta Alƙur'ani ka gano ƙarya da soki burutsu da rashin dacewa shi da zama maganar Allah? Baka gano ba. Ka je ka karanta shari'ar musulunci aka suka hannu wanda shari'a ce ta ce su bari, ka bincike shi ka gani abin nan da aka ce su yi, ka yi iya bincikenka a ilimin duniyarka da ilimin lahira, ka gano wannan abin ba ya da amfani wajen aikata shi? Ko kuma duk abin da shari'a ta ce haramun ne, ka gama bincikenka na tsakani ga Allah, ka gano amfanin shi ga mutane, amma Allah ke kore ku kar ku yi dan keta? Wallahi sai ka gano duk abin da shari'a ta ce ba ya da kyau, sai ka gano yana da aibi da zamantakewa na society, sannan kuma yana da aibi ga tattalin arziki, yana da aibi ga muruwa ta mutuncin ɗan adam, yana da aibi ga kiwon lafiya, yana da aibi ga kowane irin janibin rayuwa. To me laifin shari'a don ta ce kar a yi? Yanzu shari'a da ta hana sata ko ta hana rashawa da cin hanci da yaudara da algushi da ha'inci, wace ƙasa ce kaga ta taɓa ci gaba saboda tsaba iya yaudarar da ake a ƙasar da cin hanci da rashawa da algushi, kuma ta kai labari? Da shari'ar musulunci ta hana jahilci, wani ɗan adam kaga ya ginu, ya ci gaba, ya yi daraja a saboda jahiliya? To menene Ƙur'ani ya maka kake ganin laifi ne? Wani abu ne Ƙur'ani ya maka ka gwada shi kaga ka koma baya a tattalin arziki ko a rayuwa ko a addini ko a mutuncinka? Kuma karatun Ƙur'ani ya taɓa toshe maka ilimin zamani wajen koyon sana'o'inka da yin sana'o'inka? Babu. To dan Allah, waɗanda suke ƙaryata Alƙur'ani, an yi an yi su zo su yi aiki da Alƙur'ani sun kiya. Wala kafirai tsantsa, wala fasikan musulmi mujirmai wanda ilimin ma na Alƙur'ani ba su damu da shi ba, sun ƙi ma su karanta bare su fahimta, bare su san ɗanɗanon Alƙur'ani da amfani shi. Shin in sai an je kiyama kun ga da haza gaba da gaba, dan Allah wani irin hali za ku samu kanku, ku kanku ko yanke ma kanku hukunci? Kun san halin na ba mai kyau ba ne ko? Sannan halin inda na sani ne, inda na sani amfani gare ta. Shi yasa sai Allah ke cewa a nan:
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah yake cewa sanurihim, sai na gwada musu da kaɗan kaɗan, nan gaba sai zan nuna musu ayatina, ayoyinmu, fil afaq, a cikin sarari ma sai sun ga ayoyinmu, wa fi anfusihim, haka a cikin jikinsu karan kansu sai sun ga ayoyinmu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har abin da ya bayyana zahiri gare su, lalle alƙur'anin nan gaskiya ne, lalle musuluncin nan gaskiya ne, lalle manzon nan gaskiya ne. An gane ko? Allah ce za mu gwada musu yadda za su gane. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid? Shin yanzu Ubangijinka Allah bai kasance ba mai shaidu akan komi, ya zamanto Shi kaɗai ya isa ya shaidi dukkan komai. Lalle Ubangiji ya isa ya zama shaidu akan komai kuma ya shaidi dukkan komai. Wannan aya tana nuna mana Ubangiji zai bayyana mana dalilai da hujjoji ala kaunil qur'ani haqqan munazzilan min indi, akan qur'anin nan gaskiya ne, saukakke ne daga Allah, ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa ga kan annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a cikin gangar jikinmu, a cikin sararin duniya. Me yake gwada haka? Ƙarfin da Allah ya ba musulunci da irin yanayin da Allah ya saukar da musulunci kuma ya yi ƙarfi, wallahi wannan yana nuna maka daga Allah ne. Kun san cewa musulunci ya sabka a zamanin duniya take cikin tsananin jahilci, wato jahilci ya kai kamar 20%, ma'ana 120%. Bayan an cike, to kuma sai da aka samu ƙari na wani rara ta jahiliya. Duniya ilimi ya zamanto bayan babu shi ɗin ma, an kuma ƙara wani duhun da a cikin jahiliya an ƙara nisa. Ba a taɓa samun zamanin da jahilci ya kama duniya ba irin zamanin da aka aiko annabi Muhammad. Na biyu, ba a taɓa samun wani zamani da zalunci da zina, kisan kai, shan giya, ƙwace, fashi da makami, sai da ɗan adam, ɗan adam a kama shi a saida shi, a karɓi kuɗin don a je wani ɗan adam ɗin ya rayu. Ɗan adam zai je da makami ya kamo ɗan uwan shi ya kai ya sayar. Wani ya saye ka, kai ta mai noma dole, kai ta tara mai sana'a dole, kai ta mai kasuwanci dole. Wani ɗan adam ɗin ne ya fi ƙarfin kai kama ka ya saida ka, shi ya tara kuɗin yake ci da iyalan shi. Ya manta da ɗan adam ne ɗan uwan shi. Duniya tana cikin irin wannan abin Allah ya aiko annabi Muhammad. A duniyar kaf babu wani mai gaskiya, in ma da mai gaskiya to babu gaskiya. Domin babu wani malami ƙwaya ɗaya da yake riƙe da addinin gaske face an ga bayan shi. In ko akwai shi to ɓoye yake, bai isa ya ɗaga baki ya magana ba. Tsiya tana cin karanta babu baka. Sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wace ƙasa? A manyan ƙasashe? A'a, a yankin da ya ko ina talauci a duniya, abinci ma su ba sa iya noma su yanka musu. A yankin da ba su da aiki, ilimi daman ba ma yayin wurin ba ne, ba a gadara shi a lokacin, ba a ma yayin shi a yankin. Jahiliya ce tsantsa. Sannan ga rigingimu, sannan ga ƙarancin kuɗi, ga ƙarancin tattalin arziki, ga ƙarancin wayewa, ga ƙarancin kaza, ga ƙarancin kaza, komi nasu koma baya ne. Sai Allah ya zaɓi ɗaya daga cikinsu, kuma a cikinsu wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, iya garin kaɗai ya tsaya, bai je yawo wasu ƙasashe ba, ya yi shekara ɗaya ko biyu, bare a ya ce ya gamu da wasu wayayyu. Sai Allah dan ya nuna ma duniya shine Allah, sai ya zaɓi wanda bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, a garin da ba a karatu ba a rubutu, ƙasar ƙauyawa, jahilai, gidadawa, marasa ƙarfin soja, marasa ƙarfin tattalin arziki, marasa ƙarfin kiwon lafiya, marasa ƙarfin komai. Sai ya tada ɗaya daga cikinsu, kuma talaka maraya, ya ce ya ba shi saƙo, ya ce da wannan saƙon ne duk duniya za ta ga. Don Allah kana tunanin a irin wannan ƙasashen kamar yanzu Nijar a yanzu ta fito da wani ilimin da duk duniya babu kamar shi, to wallahi Saudiya ba ta kai Nijar a yanzu a tsakankanin ƙasashen Turai da Amurka ba. Dan Nijar tana da rawar da za ta taka a duniya, saboda Nijar tana da abin yi, tana da abin da ake so, tana da haziƙai, tana da kaza, tana da kaza. Illa da ƙarfi ne na tattalin arziki da ƙarfin makami ne Da ƙarfin siyasa aka danne mu, ba don ba ma iyawa ba. Amma a wancan lokacin wallahi duk ba su da irin waɗannan abubuwa. Kuma wannan manzon ya fito, aka yi adawa da shi a garinsu, a gidansu, wurin 'yan uwan shi, san kashe shi ma 'yan gidansu ne. Allah ya ba shi tsaro. Aka yi ta gwagwarmaya shekara 13, har dai Allah ya ce ya yi hijira, ya yi hijira ya koma Madina, ita ma duka dai wurin ne. Kafiran duniya suka yi taro a kan su je Madina su gama da shi. Allah ya tsare. Da haka da haka musuluncin nan ya cinye waɗannan, ya cinye na kusa da su, ya fara shiga ƙasashen duniya, sai da ya kai ga duk inda rana take hutawa sai da musulunci ya shiga. Ɗaukakar karɓuwar da musulunci ya yi da ƙarfin shi a iya shekara 23 na rayuwar annabi, da shekaru 30 da aka yi na mulkin sahabbai, wallahi ya isa ya nuna maka wannan musuluncin gaskiya ne, don ƙarya ba ta abin da yi.
Kai, wace ita?
Ba yadda za a yi wani mutum kawai da mulkin shi na duniya ya iya cin wannan duniya, kuma ya zama gagara ba tsakankanin masu mulki, gagara ba tsakankanin masu ilimi. Ba ka da ilimin da za ka zo face an baka amsa, kuma an ƙure naka, an wuce naka, wallahi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wannan ba aya bace?
Warai.
Sannan idan mutum ya kalli sammai da kasai da abin da ke cikin da saukar da ruwa, da yadda Allah yake saukar da girgije, da yadda Allah ke fito da tsirrai, da yadda Allah yake raya tsirran, da yadda Allah yake mai da tsirran ƙwayoyi na abinci ya fito daga jikinsu, kuma su zamanto sanadiyyar gina gangar jikin ɗan adam, kuma su zama arzikin ɗan adam, su zama lafiyar ɗan adam. Wallahi a wannan abin akwai abin lura, akwai aya.
Kwarai.
Sai dai in mutum ya ƙeƙashe wannan ƙasa ya ce bai yarda ba. Wannan duka ayoyi ne. Sannan idan ka bibi jikinka kai kanka, irin yadda Allah ya sanya abubuwa a jikinka, sai in wani ɗan abu ya samu matsala an je likita ka ga amfanin shi, wanda da baka ma san ana yi ba, yanzu ka ga irin kuɗin da ake karɓa, ka tambayi wanda ake musu dialysis. Wannan aikin da da ƙodar take musu a kyauta shekara nawa, yanzu ƙaramin talaka da bai da ko kwabo ya ajiye jika 150 kafin a fara, kuma wallahi tallahi baka iya koma daidai. Kuma duk sati sai an ma, ko duk sati biyu sai an ma. Wannan abin da kyauta ake mashi, ɗaya daga cikin 10,000 daga abin da ake maka a jikinka ne baka sani ba. Shin bai isa bai zama maka aya? To wannan su ne ayoyi da Allah zai nuna muku, kuma suna nan kala daban-daban, kuma suna bayyana. Waɗannan ayoyin sun isa su nuna maka Allah shi ya cancanta a bauta mashi kamar yadda ya kira, kuma sannan Allah shi ne ya cancanta a bi manzan shi, sannan a bi littafin shi ko kwa. Sai Allah ke cewa awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ai kafa billahi shahidan ala af'ali ibadihi wa aqwalihim. Wato Allah ya isa ya zama mai shaidu akan ayyukan bayan shi da maganganunsu. Wa huwa, kuma shi Allah ɗin nan, ya shahadu, yana mai tabbatarwa, yana mai shaidawa, anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi Muhammad sadiqun, mai gaskiya ne, fi ma akhbara bihi anhu, cikin abin da ya ba da labari daga Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi ko wal malaikatu yashhadu. Lalle Allah shine mai shaidu game da abin da ya saukar gare ka. Allah ya shaida abin, ya san shi ya saukar da shi. Sannan mala'ikun Allah suna shaidu. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da Qur'ani da iliminsa. Shi ya sanya ilimin Qur'ani ilimin Allah ne, ilimin Allah kuma ba halitta ba ne, siffa ce daga cikin siffofin Allah. Ala, Allah ke cewa ku saurara, innahum fi miryatin. Ka karanta?
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, ku saurara ya ku mutane, Innahum, su kafirai da mujrimai, fi miryatin, suna cikin shakka da kokonto, min liqa'i rabbihim, na gamuwa, na haɗuwa da ubangijinsu. Ai fi shakkin min qiyamis sa'a, suna cikin shakka ta tsayuwar alkiyama, suna ganin kiyama ba za ta yi ba. An gane ko? Suna ganin bai ma yiwuwa a ce za a yi wani abu shi tashin kiyama. Fi shakkin ko menene cikin aya?
ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, ku saurara, innahu, yadda al'amarin Allah yake, shi Allah, bi kulli shay'in, ga dukkan komai ma, muhitun, ya kewaye ilimin Allah ya kewaye halittu gaba ɗaya, da halittu gaba ɗayansu ta haka ƙaharihi, suna ƙalƙashin mulkin Allah da ikon Allah. Fi qabdatihi, kuma suna cikin damƙashi. Wa ta ilmi fi wa ta wannan ta ilmihi, kuma suna cikin ƙarƙashin ilimin Allah, babu wani da zai yi wani abu wanda Allah bai sani ba. Kaga wannan sura ta ƙare da tsoratar da mu sanin girman Allah da tunatar da mu abinda ake gaya mana ɗin nan fa, mu bar ɗaukan shi a wasa, ba wasa ba ne. Mu bar ɗaukan shi a nesa, ba nesa ba ne. Mu bar ɗaukan shi abu ne wanda yake kamar labari, ba labari ba. Duk abin da ka ji an faɗa na abin kirkin da wasu suka yi suka samu tagomashi, wallahi ana umarninka ne da yin wannan abin don ka samu wannan abin. Duk abin da ka ji an faɗa na tsiya da wasu suka aikata suka sami na ƙasu da tasgaro suka hallaka, ba labari ba ne kawai ake baka dan ka yi, wallahi ana sanar da kai ne wannan abin kar ka yi shi, domin yin shi zai jawo ma matsala irin yadda ya ja musu. Da haka Ƙur'ani da kai yake magana, Ƙur'ani da ni yake magana, mu da muke raye a yau, Ƙur'ani fa da mu yake, ba da matattu beki. Shi yasa Allah yake cewa li yunzira man kana hayyan wa hiqqa al.
لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Dan a gargaɗi man kana hayyan, wanda yake raye, rayayye ake ma wa'azi, saboda in ka mutu ba magana ama wa'azi kuma an ƙare. Ko ka gane, ba a buƙatar ganewa ka a nan, ta nan duniya ake buƙata. In ma baka gane ba, kai ta shafa. Idan nan ba magana bayani ba ne, magana ka gani da ita ce, a ƙasa za ka gani. To shi ya sanya surar ta cike da jan hankalin mu, ta rufe sosai da jan hankalin mu. Duk mai hankali idan ya fahimci abin da surar nan ta rihe da shi, to wallahi zai ma kanshi qiyamul laili, ya ja kanshi ɓam a hankali, ya shigar da kanshi cikin bayan Allah, ya yawaita karatun Alƙur'ani, ya yawaita neman fahimtar mi Qur'ani ya ce a yi, mi Qur'ani ya ce a bari, ya kuma ƙoƙarin yin aiki da umarni, ya haɗu da hani kafin ɗan kwanaki da 'yan shekarun da suka rage maka su, domin 'yan shekarun ba masu tsawo ba ne, zamun nan ba masu yawa ba ne. Da haka wannan shine ƙarshen wannan sura. Da fatan Allah sanya mana albarka cikin abin da muka yi. Duk abin da muka ji na umarni, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka ji na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Kuma kurakurai, Allah ka yafe mana. Yanda mu shiga sabuwar sura cikin hemaye guda bakwai, wanda ita ce hemin ta uku, ana kiranta Suratu Shura. Sai Allah ya ce mi?
سورة الشورى مكية وهي 50 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce Suratu Shura, ana kiranta da wannan suna Suratu Shura saboda an yi maganar shura wa amruhum shura bainahu a cikinta. Sarkakka ce a Makka, ma'ana ta sauka kafin hijirar Annabi zuwa Madina. Ayoyin cikinta guda 50 ne. Kuma kun san duk sura Makkiya tana karantar da mu tsantsar tauhidi ne. Ana jawo hankalinmu ne akan mu riko da addinin Allah, mu yi imani da manzancin manzon Allah, kuma mu gama da imani da tashin kiyama. Dan mun yi imani da manzancin manzon Allah, cikin saƙon akwai kiyama.
Abinda ake so zukatanmu su gamsu da shi kenan. Allah ya buɗe ta da haruffa guda biyar, tana cikin surori da aka buɗe da harafi biyar. Ha'un da mimun da ainun da sinun da ƙafun, harafi biyar. Su biyu ne ina ganin Alƙur'ani masu harafi biyar ko? Daga wannan sai suratul Maryam. Suratul Maryam ita ma makkiya ce, ita ma ta buɗe da haruffa guda biyar. Wato wannan ma ta buɗe da haruffa guda biyar. Babu sama da wannan a cikin surori masu hurufin hija'iyya. A ce akwai ta sura take buɗe da harafi shida, a daga biyar ne abin da ya ƙasa. Akwai masu huɗu huɗu guda biyu, akwai masu uku uku, su suna da yawa. Akwai alif lamim, akwai alif lamra, akwai wannan basimim, duk uku uku ne. To akwai masu bibiyu irin siyasin, basin, hamim, kaga ai bibi ne. Sannan akwai masu ɗaya ɗaya irin su nun, qaf, sad. Waɗannan surori, waɗannan haruffa hurufin hija'iyya ne. Duk irin ma'anonin da za ka ba su, ma'anar da malamai suka yi tsayawa a kanta a bar iliminsu ga Allah. Domin ko da ka faɗi wata ma'ana, to za a iya samun wata kuma daban. Menene haƙiƙanin ma'anarsu? Allah ne ya sani. Allah ya buɗe mana wannan sura da haka, sai kuma Allah ce kazalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika, ai kama anzalna ilayka hadha alquran, kamar yadda muka sabkar maka da wannan alqur'ani. Daman galibi malamai suna cewa idan kaga wannan haruffan, abinda zai biyo bayan su maganar qur'ani take biyo bayan su a wurare da dama, sai dan abin da ba a rasa ba. Kaga anan din ma dai maganar qur'ani ce ta biyo ba ko? Haka a surar da muka wuce Fusilati, bayan kawo hamim maganar qur'ani ce ta biyo baya. Haka a gafe ita ma dai maganar qur'ani ce ta biyo baya. Haka za ka ta gani. Allah ce yadda muka sabkar da wannan qur'anin gare ka, kadalika kama haka nan anzalal wannan kutubi, muka saukar da littafi ko littattafai da takardu alal anbiya ga annabawa qablaka kafin ka. Kenan an yi annabawa kafin annabi Muhammad, an sabkar musu littattafai, kuma an cike annabtar da manzancin da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon manzanni kamar yadda malamai suka tabbatar shine annabi Nuhu alaihi salam, na ƙarshe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na tabbatar da annabta ga sauran annabawa, yana kuma tabbatar da ita ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Allah da yake aiko su Allah ɗaya ne, kuma saƙon da suke zuwa da shi mafi girma a cikin saƙon nasu iri ɗaya ne, shine la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A ba Allah haƙƙin shi, ka a haɗa Allah da kowa cikin abin da yake shi yake yi. Shine Allahu, Allah shine mai sarkar da wannan littafi. Kamar ka tambaya wane ne Allahu, sai ya ka sunaye guda uku bayan ko guda biyu bayan ismul jalala. Allahu, kaga Allah sanannen suna ne. Idan baka gane ba sai ka wani sunan na biyu da na uku, yace al-abidu, buwayayye, fi intiqamihi, ya buwaya wajen dankar waɗanda suka saba mishi, kuma ba su gaza kurcewa, kuma ba mai kwatarsu. Alhakim, ƙwararre gwani, fi aqwalihi wa af'alihi, cikin maganganun shi da kuma ayyukan shi da hukunce-hukuncen shi. Yadda duk abin da Allah ya hukunta za ga akwai ƙwarewa, haka kuma duk abin da Allah ya halitta akwai ƙwarewa, ba a gyarawa ko a jikin halittar Allah akwai gyaran da ya kamata ka kawo, inda wanda zai kawo ya kawo ni.
Ɗan adam ne gashi nan a tsaye, to da Allah gwada mana gyara a cikin shi. A ƙara mishi idanuwa su zama huɗu, gyara ne ko banna ne?
Wannan ne.
To a canza position ɗin idan daga yadda yake a kwance haka, a maida shi ya tsaye, ya riƙa ƙirtawa da haka irin na waifa ɗin mota, zai yi kyau? Ko a mishi ƙaton ido, waɗannan ‘yan ƙanana a ƙyale su, amma a goshin shi irin na hutula ‘yan harauta, zai yi kyau? To bakin ka yankan da aka mishi ne za a gyara, ɗinke shi za a yi, ko a mai da shi haka ya raɗa haka da haka? Haƙoran da aka sa ne ba su yi kyau ba, ko da da shi ko leɓe da ya yi shi. Yatsotsinka da aka yi su haka ba su yi kyau ba ne? A sha su a daidaita su, ko kuma a maida su 10 a kowane hannu? Kaga babu gyara. To yadda ya kware wajen in ya halitta ba a cin gyaran shi, amma inda ɗan adam ne zai halitta, wannan sai a gyara. Dan da ayyuka sabuwar mota nan Damagaram, kaga an ƙara mata wata bamba da wani ƙahon karo da bata zo da shi, kuma ga yayi daidai da ita, ya kyau, sabanin halittar Allah. Wallahi hatta da akuya da kake ganin ta, yadda ka ganta nan, duk abin da ka cire mata kyau, kuma haka ya dace da ita. In ka ga kura, haka ya dace da ita, doki haka ya dace da shi, ko ma menene. Haka kuma tsarin ƙasa da tuddai da gangare da wuri mai yashi da wuri mai laka da inda yake da dutse, ba a yi ta kala ɗaya ba. Wannan haka ɗin wallahi ya dace da ita, domin inda ba haka ba ce za ta ba da matsala. Yan uwa, haka ne ko ba haka ba ne? Dole duk halittar Allah shi gwani ne. To haka ba wa aqwalihi, maganganun shi, yadda kaga ya kware a aikin shi, to wallahi haka hukunce hukuncen shi kwararre ne. Gyara cikin hukuncin shi rashin hankali ne, kuma tabewa ce. Kuma sannan abin da kuka kayan gyaran, sai dai ku yi gyaran gagga arzinawa wurin gyara a fasa, amma ba wai a ce an gyara ba. Shi ya sanya barin komi a inda Allah ya aje shi ne hankali, shi ne adalci. Zare abu daga haka wallahi shi ne zalunci, kuma sai kun ga sharrin abu. Yanzu yan uwa, an ga sharri na irin waɗannan abubuwan a bayyane ko ba a gani ba? Tun ranar da duniya ta fita daga ƙarƙashin gwamnatin musulunci, ita kuma duniya ba ta ƙara zama ba cikin kwanciyar hankali har yau, saboda an kai ta hannun wanda ba su dace ba, kuma suna juya ta da abin da bai dace ba. Amma da a hannun musulunci take, za a juya ta da shari'ar Allah ne. Shi ya sanya kun san idan kana ma sakarai kara, bai ganewa.
Shi bai sani ba.
Sai ya ɗauka ƙauyanci ne, kai kunya ce, shi kuma tunda bai da kunya sai ga rashin hankali ne. Kai tausayi ne, tunda shi bai da tausayi sai ya ga wauta ce, yi rashin sanin zafin dukiya ne. Ba ka suke gani? Duk irin cin mutunci da ake ma musulmi, musulmi suna haƙuri, amma su idan suka samu muƙami ba sa muku irin wancan cin mutuncin da kuka musu. Me ya sanya? Saboda ba da tsarin su ba na mutunci na mutane suke aiki, da tsarin Allah mahaliccin suke aiki. Yanzu idan ka je makwabciyar mu Najeriya, yadda musulunci yake da ƙarfi, ya kai kusan kashi 70% na al'ummar ƙasar, ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Idan da wasu kafirai ne suke da wannan kasan, don Allah kuke tamahani jama'a, ba su da kasan ma ƙaƙa rashin adalci da rashin mutuncinsu, ana masa adalci. Ku dubi ko a nan garin Damagaram da ba Najeriya ba ce, maƙwabta muke da Najeriya ko? Muna da iba da yawa a cikin ƙasar mu. Haka ne? Suna sana'o'insu, suna kasuwancinsu cikin tsaro da kwanciyar hankali ƙarƙashin yarjejeniyar su 'yan CEDEAO ne, 'yan Najeriya ne. Haka ne? To ku tambayi mutanenmu 'yan Damagaram da suke zamne a ƙasashensu. Su an karɓe su irin yadda aka karɓi 'yan uwansa a nan?
Ba ɗan Damagaram ba da yake wajen Najeriya, wanda kai sai ya wuce da ta haɗa ka da mutanen ko? Ɗan Najeriya bai isa ba a ba shi hili ya gina gida, ya gina shago, ya zamna, ya yi sana'a a yankunan Ibo ko a Onitsha ko a Enugu ko a wani gari. Kai balma ‘yar bata ce za ka buga, idan da za su ga abin ya kai wani abu sai ka ga matsala. Me kuke tsammanin su suke da ƙasar gaba ɗaya? Kashi 75 na Ibo suna arewacin Najeriya ne, kuma gaba ɗayansu wanda suke arewacin Najeriya ɗin dukkaninsu sana'o'i ne suke yi masu ƙarfi, su ma suke riƙe da manya-manyan kasuwanci, kuma an ba su wuri sun saya, sun yi gini, sun gina gida, sun gina shaguna, abinda babu can. Amma tare da haka kuma suna kashe mutanenmu, suna cewa sai an raba Najeriya, su ba su ma yarda Najeriya ba. Amma wanda sunan Najeriya ta zo Nijar su ce su 'yan Najeriya ne, su je Afirka ta Kudu, su je Sudan, su je ina, su je Mali, su je Cote d'Ivoire, su je ko ina da sunan Najeriya, amma kun ba su yarda Najeriya ba. Da Allah akwai rashin adalcin da ya kai wannan? Haka kuma to yanzu amma tun da kura ta fara kaiwa bango, ɗan boko fa za su sha mamaki. Wallahi sun gane kuransu, 'yan siyasa sun gane kuskurensu. Idan ba su da wayo za a musu wayo, za a gwada musu wayo. Kun san dai ahalus sunna ana gaya musu boko, kaso 85 cikin 100 na ahalus sunna kowa ɗan boko ne. 15 ɗin na da ne wanda suke da shekara 60, cikinsu ne za ka samu ɗaiɗaikunsu da ba 'yan boko ba. Haka ne? Kana gaya ma ahalus sunna boko? Duk inda ka ga ahalus sunna za ka ga akwai daktor, akwai professor, akwai mai kaza a duk matakin ilimin da ka san ka sani, to ya taka irin wannan ilimin. Yana jin Faransanci in a Nijar ne, yana jin Larabci, yana jin Ingilishi in a Najeriya ne, yana jin Larabci. Ƙwararren ɗan boko ne. To tunda 'yan boko an gane ba su da wayo, suna rishin adalci, 'yan siyasa suna ma malamai rashin kunya. To bari muku gani, gaban nan gwamnan in za a tsaida, to wani ahali suna liman ko wani babban mai wa'azi za mu tsaida. In kuka ce a ka takardun gama sakandare, sai ka takardun profesa ya meƙa muku, shi profeso ne. Yanzu misali a jihar Gombe idan muka tsaida Isa Ali Pantami gwamna yayi
Sosai.
Wani abu me yan boko za su gaya mishi? Malam Kabiru Gombe in muka tsaida shi domin kwamfuta network kwamfuta ya yi karatu, sannan lauya ne mai zaman kanshi, sai ne me za a gaya mishi? Irin su barista Ishaqa, irin su barista Murtala Aliyu da ire-iren su, gasu sun yi bokon, gasu da karatun Alƙur'ani. Duk samarin da kuke ganin su bokon sun kai, Ƙur'anin sun kai, hadisan sun kai. Sannan kuma babu wani mutum da al'umma take jin magana shi irin na malamai. Ba sarkin gargajiya a Afirka da ya isa ya faɗi magana a saurare shi, amma billahi lazi a wannan wurin in muka faɗi magana, sarkin da yake ƙasar Damagaram dukansu in suka taru suka faɗe ta, in muka faɗa ta mu ta fi tasu tasiri. Haka ne? Duk martabar da ake gani suna da ita, su koma gefe su faɗo ta magana ka gani, mu koma gefe mu faɗi kishiyar ta gani, ta ba za a bi. Yanzu an bar su da rawanin da gidan, amma talakawan namu ne wallahi. Kuma muna musu kara, mu kuma sai mu je mu ce mu nasu ne, mu kai kanmu gare su dan talakawan su ruwa musu asiri. Wallahi inda za mu janye fa sai dai kai mulki a tsoro, amma ba ka da jama'a. Haka duk mai jam'iyyar da yake tunanin zai iya wulaƙanta yau malamai, wallahi ka fi gane da muke kara mu ce kai ɗin ɗan siyasar ai musulmi ne, kana sallah, mu ma mun zaɓe ka, mun yarda da kai.
Ba dan a cikin mu ba wanda zai iya ba ne, so muke yi kai ka tafi kai mulki, amma ka yi adalci, ka bar kowa haƙƙin shi. Mu ka ba mu namu, wanda ba maƙiyin mu ma ba shi nashi, ba mu ce ba kar ka ba shi, amma wala kaka tamahanin wai ba za mu iya riƙe wannan wurin ba. Tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kowane matsayi ba mu iya riƙe. Kuma in muka kafa jam'iyyar siyasa, duk ƙarancin jam'iyya, in muka shige ta, in muka yi kallon ta, wala kurba za ta yi. Saboda kai ma ina ka ga wurin propaganda, ina ga lokacin propaganda? Duk wa'azin nan propaganda ne ba, ko ba propaganda ba ne? Illa kawai a cikin shi abin da ake cewa ba wani ba ake tara mutane, Allah da manzon shi ne ake tara mutane. Ko kuma mu ba irin limaman kiristoci ba ne da wai cewa ban mu da mutane, sai dai yan jarida su laƙa daga su a Nijar ma sun yi kaza, a rediyo ka ji su, in ka zo ka kalle su, ba sun taɓa ma wani shugaban kiristoci ƙarya ba? Sun je ka sun karɓo maƙudan kuɗaɗe, suna cuta, suna damfara a Turai, suna cewa suna da mutane a Nijar. Wannan surutun na media. Sai ya ce to ya ba da kuɗin, ya ba da kuɗin, an ci daloli. Sai ya ce kai bari ya je ya kai ziyara ya ga aikin nan inda yake tahiya. Sai shi ya zo ne basa Allah ya nuna zai kunyata ƙaryan maƙaryata 'yan damfara. Dan daga nan kiristocin namu da suke na Nijar 'yan damfara ne, Turai suke zuwa suna ce musu ana aiki, ƙarya suke da su kori da su samu kowa. Da Allah ya nuna kunyata, sai ya zo daidai sarkar Juma'a, jirgin ya sauka, an gama sallama shi, mota ta ɗauko shi nan kuma an taho an sauko daga Juma'a. Sai ya ga mutane da kakkakakka sun cika titi, ya ce zanga-zanga ake na? Ce a lafiya lau, ai ba marshi ba ce. Ya ce wani ne wannan mutane haka ake? A musulmi ne suka taso daga Juma'a. Da ƙyar suka samu suka ce wuce wannan tuntuni da masallacin, suna yo gaba sai ga wani masallacin. In ka taho ba akwai bini bas ba? To yanzu sun gama cuta daga cinkoson bini bas sai ka tautar da abin sutar. Ya ce wannan kuma ne aka ce wani masallacin ne. Ya ce a ba ɗaya ba ne, aka ce ai ya hi 400 a garin nan. Iya ya mai kaɗai eh. Ya ce to a koma. Na hasa ziyara, aikin da kuke faɗa kun yi ƙarya ne. Asirin yadda mara sun To malaman sunna ba irin waɗannan malaman ba ne.
Ya tona Allah ƙara tona asirin su.
Na farko mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba rubutu ba muke kawai mu sha a ba mu kuɗi. Mu al'ummar mu muke so a kyautata mu. Kawai idan al'ummar mu ta ji daɗi tare da ita, da mu da 'ya'yanmu, mu ga karatun boko na 'ya'yanmu tun daga ginin da ƙwararrun malamai, wallahi muna maraba. Shi yasa kake gani muna jira mu gama abin da mai girma shugaban kasa Bazoum zai, dan yayi wani alƙawari, ya ce zai gina makarantar kwana ta 'yan mata wanda za a riƙa tsare 'yan mata a ciki, ana kula da su har su gama karatu, zallan mata ko akwai ta dama a Najeriya. Saboda muna da 'ya'yan da muke so su yi karatun matan su ƙware don ayyuka ga 'yan uwansu mata. Amma cuɗanya da ba su da wurin da za a kai shi ke hana yin karatun. Tun kan ya hau shugaban ƙasa ke da wannan ajanda kuma yana ta ƙoƙarinta. Wallahi muna so mu gani wannan abin ya tabbata. Saboda mu shehun malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kakanmu, babanmu, ya ce mu yi karatun boko matuƙa ko mu yi karatun Alƙur'ani matuƙa, kuma muna bisa wannan wasiyar tashi. Na biyu, ya alƙawarin gina ko kuma ɗaukan ɗawainiyar ƙwararrun malamai, cewa ba za a yarda da malamin da bai iya ba, dan yaro bai ɗaukan yaro. Wannan ma kaga abu ne mai kyau, muna jira. Lalle ba za a yi ba kawai a ce ‘yan matanmu shi kenan daga sun yi ɗan taso ba ilimin komi, ba ƙur'ani suka yi ba, ba bokon suka yi ba, kawai dai a kai su aure. Auren kullum ya mutuwa, zawarai ga sunan a titi, wata ta kashe wata, wani ya kashe wani. A wannan tsarin ba zai yi ba. Da wannan abin wata dole ta nemi arman ta rasa, an yi kaza, ta rasa za ta yi, dole ta hibara. To ba za mu lamunci ba idan da ka yi karatu bayan ilimi akwai talauci? Babu. To wannan makarantu na 'yan mata muna so ko bashi Nijar za ta ci, ta ciyo bashi a inganta su, sannan su ma mazan a inganta su.
A ce an samu ƙwararrun ba so muke ilimi a Nijar ya yawa, so muke 'yan Nijar kada mutum ƙwaya ɗaya daga 2023 wannan muna so zuwa 2030, a wannan shekarun 7 ba mu san a ce akwai wani ɗan Nijar da bai yi karatu ba sai dai na da. Sannan kuma inganta kiwon lafiya, sannan tabbatar da tsaro. Tsaro ba zai samu ba sai da sana'o'in yi da kiwon lafiya da komai ko. Sannan ƙara jami'an tsaro da ba su haƙoƙinsu, da ba su kayan aiki don yin tsaron, da kuma ba su cikakken albashi, da kuma ba su kuɗin alawus alawus da suke guda suna barin iyalansu, da in sun mutu kuma da gwamnati da jama'a su san cewa su gwada musu gata, su gwada ma 'ya'yansu. Wannan shi ne abin da muke so. Sannan da inganta sana'o'in mu ƙanana da manya, tun daga noma da kiwo da sauran ƙananan sana'o'i da al'umma take rayuwa da shi. Lalle gwamnati ta inganta shi kuma ta cire mai haraji, kuma abin da ba za a rayu sai da shi ba na noman, noman ba zai bai da shi, gwamnati ta tabbatar da ta samar da shi da wuri da sauran kayan abin da za a yi aiki haka da sauran makamantansu. Allah ta'ala ya samu dace. Irin wannan shine saƙon da muke so a cikin wannan wata mai albarka. Al'ummar mu ta sani, gwamnatin mu ta sani, muna so al'ummar mu ta rayu, mu shine ke farin ciki. Domin wannan wa'azin namu yana da alaƙa da walwalar jama'a. Haka ne jama'a ko ba mu a duniya ba mu da aiki, ba wai a azumi ba ne kawai muke wannan. Yadda kake yi da azumi, a azumi hutu ne muke samu, domin a wuri ɗaya muke, awa ɗaya ce muke, amma su wajen azumi jihohin da ba jihar Damagaram ba, din Nijar har wajen Nijar, da wuya mu yi sati 3 ba mu taɓa wata jiha ko ma Najeriya ko wani wuri ko? Ai kaga aiki. To mutanen da duk muke zuwa wurin su, ai ba ma jin daɗin musu wa'azi mu da ba su da cikakken abinci, ba su da cikakken sutura, ba su da cikakken sana'a, ba su da walwala. Da haka nan mu da muke tare da al'umma kullum, rayuwar mu ta al'umma ce, mu muka yi kowa jin zaƙin al'umma. Shi yasa muke so mu ga al'ummar Najeriya da Nijar ɗin inda muke rayuwa suna ingance, suna samun tsaro, suna da ilimi, sana'o'insu an tsare musu, an ba su dukkanin kyakkyawar rayuwa ta kula a matsayinsu na 'yan ƙasa. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan kuma a sama musu ingantattun hanyoyi a cikin garuruwa da kuma ƙauyuka, dan su ne haɓaka tattalin arzikin al'umma. Sai Allah ke cewa ni malam.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Lahu ya tabbata ga Allah ma fi samawati wa ma fil ardi. Wannan lahu din malamai suka ce taƙaice abin ne ga Allah. Domin in za a ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu ayyayi. To amma bai kai tasiri da ƙarfin a ce lahu a fara gabatar da lahu don ya tabbata in ban da Allah babu wani kuma. Babu wani wanda yake da mallaka abin da ke cikin sammai da mallaka abin da ke cikin ƙasai in ba Allah ba, shi ya sa ya kana dukkaninsu bayi ne ga Allah kuma mallaka Allah ne, kuma suna ƙarƙashin tasarifin Ubangiji. Wa huwa al-ali, shine mai maɗaukaki, mai girma, al-kabiru wa shine ko al-azimu mai girma, kamar da ke cewa al-kabirul muta'al shine al-aliyul azim. Duk sunaye daga cikin sunayen Allah, sufofi ne daga cikin sufofin Allah masu nuna cewa Ubangiji shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka. Sai Allah ke cewa me?
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, sammai sun kusa su rikice, su tsatsage, su faffashe, su faru daga bilbishin halitta, daga bilbishin sama, daga bilbishin ƙasa kai, sammai sun yi kaman za su faru.
Menene ke sa sammai takadu tana kusan faɗawa? A wani wurin aka ce an da aulin rahamani walada, dan an ambaci Allah yana da ɗa. Jingina ma Allah ɗa na ƙasa shi ne kamar ka rage shi ne. To wannan abin sama in ta yi zafi tsoro kin kama tana neman faɗawa. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Su kuma mala'iku suna ta yin tasbihi, suna tsarkake Allah, suna tsarki ya tabbata ga Allah. Allah baya da da, Allah baya da abokin tarayya, Allah baya da mata, ba a roƙon wani ba Allah ba, ba mai girman da ya kai Allah, ba mai ɗaukakar da ya kai Allah. Suna tasbihi wa bihamdihi, kuma suna yaba Allah da abin da ya cancanta a yaba shi. Wa yastaghfiruna liman fil ardi, kuma suna roƙon Allah ya yi gafara ga halittun da ke kan ƙasa, domin akwai bayi mu'mine su da ba su da wannan kafirci. To dan wawaye sun yi kafirci, sai mala'iku su yi addu'a, Allah ka yi gafara ga waɗanda suke muminai. Domin gafarar wannan mala'iku neman gafarar su ba wai duk duniya ba ne suke ma, a'a, suna yi ne ga suwa, ga muminai, kamar ayar da muka karanta a baya, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladina amanu. Kaga ana yi tafassara wanda suke ma gafara ko lil ladina amanu, wa'anda suke da imani su ne liman fil ardi minan alladhina amanu ke sai su riƙa nema musu gafara, Allah ka musu gafara, Allah ka yaye musu. Allah ce ala, ku saurara, inna Allah, lalle shi Allah, huwal ghafur, shine mai yawan gafarar zunubai da yake yahi ba bayan Allah idan sun yi laifi. Ar-Rahim kuma shine mai karɓar, mai jin kai ga waliyan shi yayin da suka yi ibada, Allah zai ji kansa ya samu ya kai su aljanna. Allah ka mana gafara, Allah ka kai mu aljanna. Sai Allah ke cewa
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
sai Allah yake magana yana da abin da.